صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شعنه وتقدست أسماعه ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
حب الإله
Faranta maka. Amin. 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 Amin Malam Kabara. Amin. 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 Amin.
Jikan na Kabara.
Amin.
Jikan Malam Kabara.
Amin.
Ƙara lafiya.
Amin.
Kai ka lafiya, da kai lafiya.
Amin.
Kiyaye mana kai.
Amin.
Kai ka lafiya, da kai.
Amin.
Kiyaye ka.
Allah
Ta faranta maka. Allah ta faranta maka.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Sannunmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri mai albarka na Daga Darul Qadiriyya. A ranar Asabar 10 ga watan biyun wannan shekara na 2018, tawagar Maulana Halifa ta yi tattaki takanas ta Kano zuwa garin Guru, jihar Yobe, inda ta kai ziyara na musamman tare da naɗa muƙaddamai har guda takwas. Tawaga ce da ta yi albarka, ta ƙunshi waɗansu daga cikin jigajigan wannan tafiya ta ɗariƙar Ƙadiriyya, musamman na nan Najeriya. A cikin tawagar an haɗa da manya-manyan muƙaddamai da muke da su da kuma manya-manyan 'yan kasuwa da masu tallafawa wannan tafiya. Ina iya ganin wazirin Ƙadiriyya gaba ɗaya na Najeriya yana cikin tawagar. Akwai Mahiru Awal Sharif Bala kenan, shi ma yana cikin wannan tafiya. Akwai Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, yana cikin wannan tafiya. Tawaga ta tsaya a garin Haɗeja, inda aka gabatar da sallar azahar da la'asar.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شعنه وتقدست أسماعه ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
حب الإله وخله سر الشهادة اسمه، فالأنبياء إخوانه صلوا جميعا خلفه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
ما البرق إلا ومضه، ما الستر إلا ظله، ما الغيث إلا فيضه، عم العوالم خيره.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
باني العسالة أصله، فاق النعائم قدره، أهل السماء جنوده، كل الملوك عبيده.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله بالماء فجرى كفه، والشمس تتبع أمره، والله رفع ذكره، والخلق أجمع تحته.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. الله لا طيب يعدل أرفه.
Daga bisani aka ci gaba da tafiya, inda tawaga ta zarce zuwa garin Guru, wanda mai girma Halifa ya samu masu tarba daga wasu daga cikin muƙaddamai da aka naɗa. Tawaga ta zarce.
يا سعد من قد زاره.
الله يغفر ذنبه ولو أنهم بشرى له.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله في المرسلين اختاره، ولذا قد اشرح صدره، والذكر شرف ذكره كيما يقدس اسمه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله وهو المقرب وحده، لا قرب يعدل قربه، والله أوجب حبه فكسى المحب رضاه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
Daga shigar ta Nguru, tawaga ta zarce zuwa fadar Mai Martaba Sarkin Nguru, inda mai girma Halifa aka gabatar da addu'o'i na zaman lafiya tare da sanya wa mutanen fada albarka kamar haka.
Da ya kawo mu wannan gari na Nguru, gari mai albarka da alkhairi, domin mu ziyarci 'yan uwa masoya addinin shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na Nguru, wanda tun tarihi shekara aru-aru dama akwai dangantaka da soyayya da ƙauna ta musulunci a tsakaninmu, wanda wannan ziyara kamar raya ziyarori ne waɗanda magabatanmu suka yi, kuma gashi yanzu Allah ya ba mu kuma sake jaddada su. Gashi mun zo garin Nguru, muna yi muku fatan alkhairi tare da godiya ta irin yadda muke jin bayanan yadda ake kulawa da al'amura na ci gaba na addini da harkokin ilimi na addinin musulunci. Alhamdulillah, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan ziyara tamu yadda muka zo lafiya, Allah ya sa mu koma lafiya.
Amin, Malam Kabara.
Kuma shi ma mai martaba sarkin wannan gari na Nguru, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin, Malam Kabara.
Kuma duka al'amura da aka saka a gaba na gina al'umma da ƙasa da addini, duka Allah ya ba da taimako a ciki.
Amin.
Allah ya tabbatar da albarka da sutura.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin. Amin, Malam Kabara.
Daga bisani wakilin Mai Martaba Sarkin Nguru ya gabatar da jawabi na godiya tare da nuna farin cikinsa ga wannan tawaga da irin girmamawa da aka musu kamar haka.
Malam, Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara martaba. A madadin masarautar Nguru, ina yi wa malam sannu da zuwa, muna yi wa jama'a godiya. Ina tabbatar wa malam cewa a nan Nguru muna zaune lafiya, kuma kowane mutane ko jinsi wanda suke kan kowane aƙida ana zaune lafiya tare da haɗin kai bisa jagorancin sarki da kuma malamanmu da suke tafiyar da wannan harkoki na addini a cikin wannan gari. A madadin wannan masarauta muna yi maka sannu da zuwa, kuma muna fata Sheikh zai dinga sa Nguru a cikin addu'o'insa. Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana daraja, Allah ya ƙara mana arziki a wannan gari. A wannan gari, gari ne wanda yake da Malamai masu tarihi kamar su Sheikh Gibrima da sauran malamai. Sabili da haka duk abin da ya taso, mai martaba sarki yana tuntuɓar malamai kuma ana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. To sabili da wannan, sarki yana yi maka sannu da zuwa. Allah ya sa kamar yadda ka zo lafiya, ka gama harkoki lafiya na addini, kuma ka gama ziyarce-ziyarce lafiya, kuma Allah ya mai da kai da tawagarka gida lafiya. Mun gode, Allah saka da alheri.
Madalla, madalla, insha Allah. Sai
Salati 10 ga Annabi. Allah ya ƙara albarka. Allah ya biya bukatu. Allah ya dawwamar da sutura. Allah ya kwantar da hankula. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Ƙasanmu Allah ya ba mu lafiya. Ya ba mu zama lafiya. Wannan masarauta Allah da taimaka mata. Allah ya riko da hannunta. Duk irin waɗannan waje ajiyar Shehu Usmanu ce. Kuma shugaban namu duk inda ajiyar Shehu Usman take ina kai. Yana kuma zuwa. A kanta yanzu shine shugaba akan wannan gwadabe na Shehu Usman. Allah ya taimaka masa. Da duk zuriyarsa. Akwai wanda kuma yake taimaka mana an to da shi Alhaji Kabir, shi ma Allah ya saka mana. Allah ya biya bukatu. Allah ya taimako. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Zuwa ga
اللهم يا دائم الفضل والبرية ويا باسط اليد بالعطية ويا صاحب السنية، صل على سيدنا محمد ولا بالتحية، واغفر لنا يا ذا العلا هذه العشية، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
Allah ya
ربنا تقبل منا
Amin.
علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daga nan tawaga ta zarce zuwa gidan Ƙadiriya na nan garin na can garin Nguru, inda Maulana Halifa aka gabatar da jawabi wanda aka fi mai da hankali kan jan hankalin jama'a game da barin muzantawa ko faɗan maganganun da suka saɓa wa aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, watan irin masu magana kan sahabi su ambace shi da munanan maganganu ko ma zagin su. Maulana Halifa an ja hankalin mabiya kan a ringa kyautata ladabi, a rinƙa yin biyayya da kuma alherin da za a samu game da yin biyayya ɗin kamar haka.
وصلى الله على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Allah, Allah. Baya yi.
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ina taya mu farin ciki jama'ar mu na wannan gari mai albarka, garin Nguru. Ina taya mu farin cikin ganin wannan haɗuwa tamu wadda take jaddada mana ƙauna da kuma soyayya da Allah ya ba mu ita a wannan tafarki na addinin Musulunci a hanyar Sultanul Auliya a Sheikh Abdulkadir Jilani. Musamman ganinmu a wannan gida na Malam Muhammad Sharif, wanda wannan bawan Allah ba za mu manta da shi ba, irin yadda ya tsaya wajen ƙoƙarin ilimtar da jama'a a wannan gari da kuma yankin wasu ɓangarori da yawa a cikin ƙasar maƙotanmu, ƙasar Nijar. Yadda ya tsaya da ƙoƙarin kafa ilimi da kuma yaɗa wannan shari'a ta addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah Ubangiji ya sabunta masa rahama. Kuma halifarsa Malam Ibrahimu, wanda gashi muna tare da shi yanzu, Allah ya ƙara masa albarka.
Allah ya ƙara masa wato jagoranci a cikin wannan amana. Ina so in sake tunatar da 'yan uwa wannan ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam, babu irin ni'ima ta ya baka imani da Allah, wanda Allah ya zaɓe ka ka zama musulmi mai imani da Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda kowane irin alkhairi a duniya da lahira yana da dangantaka don Allah ya taimake ka samu imani kyakkyawa. Mu tsaya mu amfani da wannan dama da Allah ya bamu, mu riƙe addininmu da gaskiya, mu kula da abubuwan da Allah ya ɗora mana daga farillai da nafilfili, sannan mu zama ma'abota ƙanƙame tafarkin alkhairi da shari'a. Wannan ƙasa Allah ya mata arziki, ya mata albarka sosai. Tun daga lokacin da musulunci ya zo nan ƙasar, Allah ya dinga kawo waɗanda suka dinga zuwa suna ƙara jaddada shi, suna ƙara sabunta shi, har zuwan irin su Shehu Usman bin Fodi. Na san duk musulmin ƙasar nan yana da tarihin wannan bawan Allah. Allah ya kawo shi don ya sake sabunta wa mutane tafarki na addini na musulunci, irin yadda za a samu alkhairin da yake cikinsa. To har yanzu irin wannan tarbiyya tana nan, ita ce dai wadda muka zo sake jaddada wannan tafiya, mu sake yi wa mutane nasiha kan tsayawa a kula da ita irin yadda ya kamata. Tana yi duka irin alkhairin da ake so Allah ya bayar, abin da ya rage kuma kai ka tsaya kaga cewa ka yi amfani da damar da Allah ya baka irin yadda ya kamata. Gwargwadon irin yadda ka tsaya ka bi Ubangijinka, ka yi soyayya ga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ka riƙe waɗanda Allah ya ba su amanar wannan addini nasa, ka tsaya ka bi abu irin yadda ya kamata, gwargwadon yadda kai ma za ka samu taka albarka. Saboda haka ina kira gare mu da mu tsaya mu kula da harkar makaranta. Kada wani musulmi ya zauna da jahilci. A yi ilimi, a san addinin musulunci irin yadda ya kamata. Duk wani abin da zai sanar da kai ka san abin da zai ƙara maka soyayya da ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi ƙoƙari a yi guzurinsa, a kula da shi. Abubuwa da suke fitowa na zamani, kar mu yarda wani abin da zai raba mu da ƙauna annabi da sansa, kar mu yarda abin da zai ja hankalinmu gabaran soyayyar manzon Allah sallama ya ja hankalinmu gabaranta. Mu tsaya gwargwadon iko, mu zama musulmi na gaskiya, masu nuna tarbiyya da ladabi da al'ada irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin musulunci addini ne na yin aiki da gaskiya, addini ne na gaskiya, addini ne na yin aiki don Allah, addini ne na nuna adalci da tausayi da taimakawa juna da son juna da bin abin da zai zama alkhairi a al'ummarka da kuma duk wanda kake rayu a cikinsa. Saboda haka waɗanda suka zo suka jaddada wannan tafiya, irin wannan tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Shehu Abdulkadir Jilani, wanda ya zo da irin wannan tarbiyya da jaddada ta, za ku ga ya zama misali a wajen gaskiya da riƙon amana. Shehu Abdulkadir wanda ya asasa wannan ɗariƙa ta Ƙadiriyya, daga irin babban abin da Allah ya bashi, wato tun daga tashinsa ya tashi da son gaskiya da bin gaskiya. Irin abin da ya faru na tarihinsa ina nuna mana cewa wato shi tun ma kafin ya balaga Allah ya nuna masa son gaskiya, don ya nuna cewa ɗariƙarsa ɗariƙa ce ta gaskiya. Lokacin da ya zama yana ɗan shekara 8, kun san an haife shi a ƙasar Jilana, wadda a yau tana cikin ƙasar Iran. Ya taho yana so ya tafi ƙasar Iraki, ƙasar Baghdad, inda zai tafi neman ilimi na addini. To sai mahaifiyarsa ta ce za ta yi masa wasiya da abin da take so ya kula da shi tunda zai tafi neman ilimi. Abin da ta fara gaya wa Shehu Abdulkadir, ta ce ina maka wasiya da ka riƙe gaskiya, ka zama mai gaskiya. Ta kawo kuɗi irin na wannan lokacin, dinari 40 ta bashi. Ta ce wannan zai zama guzurinka, ka dinga siyan littattafai, ka dinga siyan abin da zai taimake ka wajen ka tara ilimi da sani na addini. Ta ce kuma ta nemi masa wasiya da cewa ya riƙe gaskiya. Ya taho a hanyar da zai zo zuwa ƙasar Iraq, zuwa ƙasar Baghdad, sai 'yan fashi suka tare su.
Ina cikin mutane da yawa. 'Yan fashi suka tare su har da shi a ciki. Suka dinga ƙwaƙƙwace kuɗaɗen mutane da kayayyakinsu. Duk wanda suka tambaya meye da kai, wanda yake da dinare kamar 100,000, sai ce da su ba shi da shi, bai da komai sai dinare 2, sai ya musu ƙarya. Da aka zo kansa yana ɗan ƙaramin yaro, suka ce kai wannan yaron me da kai? Sai ce ina da dinare 40 kuma ga inda na ajiye su. Ya faɗi inda ya ɓoye a cikin kayansa, aka buɗe kayan nan aka tona, sai aka samo dinare 40 daidai, ba daɗi ba ragi. Sauran mutane saboda suna tsoron 'yan fashi, wanda yake da dinare 1000 ya ce 5 ne da shi, wanda yake da 100 ya ce 1 yake da shi, amma shi ya ce guda 40 ne, kuma an duba an samu guda 40 ɗin daidai. Saboda haka sai wanda ya karɓi wannan dinare ya gani, sai ce wannan yaron, ya ce sai ya kai shi gurin shugabansu, wato sarkin 'yan fashin, shugaban 'yan fashin. Ya tafi da shi, da ya je kai shi gurinsu, wurin shugaban nasu, sai ce wannan yaron mun samu abin mamaki tare da shi. Duk wanda muka same shi a cikin mutanen nan muka tambaye shi kuɗi nawa yake da shi, abin da ya gaya mana mun ga ba gaskiya ba ne, amma shi abin da ya gaya mana shi ma gaskiya ya gaya mana. Ɗan ƙaramin yaro ne. Saboda haka muka ce sai mun kawo maka shi. Suka nuna wa shugabansu wannan yaro ƙarami mai ban mamaki. Ya ce kai yaro, me yasa kowa yana yin ƙarya? Wanda yake da 100 yana cewa 5 ne da shi, mai 5 yana cewa ba shi da komai, amma kai ka faɗi gaskiya. Sai ce abin da yasa na gaya muku gaskiya, saboda ni na taho ne neman ilimin addini, kuma mahaifiyata na yi alkawari da ita, ta ce da ni in zama mai gaskiya, kada in yi ƙarya. Saboda haka na ga idan na gaya muku abin da yake saɓanin abin da nake da shi, to na yi ƙarya, na saɓa alƙawarin mahaifiyata. Saboda haka ni kuma na saɓa alƙawarinta ba. Shugaban 'yan fashin nan daga ran nan sai ya fashe da kuka, sai ce wannan ya isa abin mamaki, ga yaro ƙanƙani, yaro ƙanƙani yana jin nauyin ya saɓa wa umarnin mahaifiyarsa. Shugaban 'yan fashi ce shi kuma yau shekararsa 43 yana saɓa wa alƙawarin Allah. Ga yaro ƙarami ya ka saɓa umarnin mahaifiyarsa, ya ce amma shi yau shekararsa 43 yana saɓa wa alƙawarin Ubangiji. Saboda haka ya ce yana roƙon a Sheikh Abdulkadir ya yarda ya zama ya karɓi tuba a hannunsa. Saboda haka ya ce yana so ya laƙana masa yadda zai tuba ga Allah, daga yau ya daina wannan muguwar al'ada. Saboda haka wannan ɗan fashi ya tuba a hannun Shehu Abdulkadir. Saboda haka ake cewa farkon muridin da Shehu Abdulkadir ya haɗa shi da Allah, nuna masa hanyar gaskiya, ɗan fashi ne. Ya raba shi da wannan mummunan hanyar, kuma an ce wannan ɗan fashi bai mutu ba sai yana cikin manyan waliyan Allah. Saboda haka wanda yake hanya irin ta ɗariƙar Ƙadiriya ya kamata, ko in ce ya wajaba ya zama mai gaskiya, ya wajaba ya zama mai tsoron Allah, ya wajaba ya zama mai cikakkiyar soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wajaba ya zama mai amana, ya wajaba ya zama mai son ilimi, mai son ilimtarwa. Ya wajaba a ce duk lokacin da ya kamata a cikin sallolin nan guda biyar a gan shi a cikin masallaci ya riga kowa zuwa. Lokacin ambaton Allah, lokacin ilimi, a gan shi a gaba. Saboda haka za a ga irin wannan tafarki, irin wannan hanya ita ce dai abin da Allah ya kawo shi Usman bin Fodi a kanta. Ya zo da irin wannan hanya lokacin da ya sami ƙasar ta zama wani iri, an cakuɗa al'amura sun zama yadda suka zama. Shehu Usman ya zo da irin wannan tarbiyyar da ya samu gurin shehunsa Shehu Abdulkadir, da ita ne ya ƙoƙari ya jaddada addinin musulunci a nan ƙasar. Saboda haka ƙasar Hausa a wannan lokaci ana ce mata ƙasar Hausa. Lokacin jihadin Shehu Usmanu ba wani abin da ake ce masa wai a ce Nijar daban, Najeriya daban, Chad daban, duk ƙasa ɗaya ce, ƙasa ɗaya ce. Saboda haka da wannan irin madarar shiriya wadda ya samu daga shehunsa Shehu Abdulkadir, ya zo ya dinga tarbiyyar musulmin ƙasar nan ta Najeriya har suka zama yadda suka zama a yanzu. Saboda haka duk wanda yake amsa cewa ɗan mabiyin Shehu Abdulkadir ne, mabiyin Shehu Usmanu ne, to ya kamata a gan shi da irin waɗannan sifofin. Ya zama mai son addini, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai Yin aiki saboda Allah, mai yada addinin musulunci, mai ilimtarwa, mai koya da ilimi, ya ilimta kuma ya ilimtar. To wannan shine nasiha da nake mana. Kuma mu yi ƙoƙari kullum mu zama tare da ambatan Allah. Lokacin da muke mi'adi a masallatanmu, mu dinga zuwa muna cika masallaci, makarantunmu su cika, ‘ya'yanmu mu yi ƙoƙari mu sanar da su ilimin addinin musulunci. In suka san wannan kuma duk ilimin da ma ake so su sani, ilimin zamani duk aje a sani, amma a yi ƙoƙari a fara yin ɗamara da ilimin addinin musulunci inda za a gamu da Allah lami lafiya. Saboda haka ina ƙara kira gare mu da mu ƙanƙame wannan tafarki da gaskiya, mu tsaya waɗanda suke su ne shugabannin wannan tafiya, mu tsaya mu ba su haɗin kai irin yadda ya kamata. Kullum mu ta addu'a Allah ya bai wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya taimaki musulunci da addinin musulunci. Duk inda musulmi suke a cikin wani yanayi na rashin daɗi, Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina. Ƙasar mu Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinta, kuma Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni nagari za su ta aiki don gina ƙasar da kuma tabbatar da alkhairi a cikinta. Lazamin da muke na Ƙadiriya mu riƙe shi da kyau, shine la ilaha illallahu da ake yin ta 166 a bayan duk sallar farilla, wanda wannan lazamin na ɗariƙar Ƙadiriya shine abin da Shehu Usmanu yake faɗa, wanda Sheikh Muhammad Bello ɗansa yake gaya mana cewa ya samu wurin Shehu Usmanu cewa duk wanda ya ƙoƙari ya riƙe wannan la ilaha illallah 166 a bayan kowace sallar farilla, to Allah zai masa abubuwa da yawa. Daga irin abubuwan da zai samu, zai sami cikawa da imani. A da za a bar filin duniya, babban abin da duk mumini yake so shine a samu cikawa da imani. Idan mutum ya samu ya cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to Shehu Usman yake cewa duk wanda ya kula ya riƙe wannan la ilaha illallah 166, to ba zai bar wannan fili ba sai ya samu cikawa da imani. To wannan ko shi kaɗai muka samu a cikin wannan tafarki ya ce mu abin godiyar Allah. A ce ga wani abin da za ka riƙe shi, Allah ya taimake ka cika da imani. Cikawa da imanin nan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zama ƙarshen abin da zai faɗa a rayuwarsa ya zama ya cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ba abin da yake tsakaninsa shiga aljanna sai idan ba a ɗauke ransa ba. Ana ɗauke ransa ya zama ɗan aljanna. To saboda haka mu kula da yin lazumin nan la ilaha illallah 166 da Fatiha uku a bayan kowace sallah. Sannan kuma mu ƙara jaddada ƙoƙarin ɗora 'ya'yanmu akan kuɗin ayyuka na alkhairi. Idan Allah ya baka abin da ke na alkhairi, ba za ka tsaya kansa kai kaɗai ba. Yi ƙoƙari duk wanda ma ya raɓe ka, shi ma ka ga ya samu wannan alkhairi. Kullum na ba da misali da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya aiko shi da shari'a da alkhairi, da ya zo ya dinga yaɗa shari'a, ya dinga yaɗa alkhairi a tsakanin sahabbai, dukkaninsu sun samu alkhairi tare da shi. To sai mu duba mu ga bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam me sahabbai suka yi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura ya rasu ya bar sama da sahabi 100,000. Amma idan ka je Madina za a ga waɗanda suka mutu a Madina duk ba su wuce 10,000 zuwa 15,000 ba. Ina ragowar 80,000 da wani abu duk suna ina? Sun tafi, wasu sun yi gabas, wasu sun yi yamma, wasu sun yi kudu, wasu sun yi arewa. Kowa ƙoƙari yake yi abin da Allah ya sa ya samu na shari'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma so yake ga wani amfani da shi. To saboda haka kar mu dinga taƙaitawa aikin alkhairi, mu dinga sako 'ya'yanmu da matanmu. Duk abin da muke samu na shari'a, ka samu an baka wani karatu da aka yi wanda zai jaddada maka, ya koya maka yadda ake sallah lafiyayya, azumi lafiyayye, yadda ake soyayya ta Allah, yadda ake yin abu dan Allah, yadda ake biyayya ga Allah. Abin da kai ka ji ka amfana, to ka ɗauka kai wa matarka ma ita ma ta sa ta ji, ‘ya'yanka, jikokinka, duk sanda za ka zo masallaci ka dinga zuwa da su. To ta haka ne zai zama mun amsa umarnin Allah subhanahu wataala, wa anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. In Allah ya baka alkhairi, baka shirya, kai ma haƙuri kake fiye cewa wani ma ya amfani da wannan abun. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga cika masallatanmu lokacin ibada, mu yi ilimi, mu yi ibada.
Sannan mu zama masu biyayya da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ya karɓi ibadar mu, inda muka zo lafiya Allah ya mai da mu gida lafiya. Ina ƙara godewa babban muƙaddamin Malam Ibrahimu, wanda nake so ya ɗan miƙe mutane su gan shi, Khalifar Sharif Muhammad, gashi. Insha Allah. Insha Allah. To alhamdulillah. Malam Ibrahimu bayan rasuwar mahaifinsa Sharif Sheikh Muhammad, a cikin ina jin ba a kwana 7 ba, wataƙila wasu akwai ku a nan wanda muke abin da su, ni na halarci wajen addu'a ta kwana 7 nasa, wanda a nan muka ƙaddamar da shi, muka gabatar da shi a matsayin mahaifinsa. Mahaifinsa Sharif Muhammad tun muna matsi-matsi haka muka gan tare da Shehu Malam Kabara. Ƙaunarsa da ikhlasinsa ta sa babu irin darajar da bai samu ba. To bayan rasuwarsa ga Malam Ibrahimu shine muƙaddami, shine kuma halifarsa. Saboda haka duk abin da za a yi bisa jagorancinsa, bisa kulawarsa, bisa wato ƙarƙashin wato idararsa, haka muke son lamarin ya tafi. A tsaya ba shi haɗin kai irin yadda lamarin addini ƙara samun gata, ya ƙara samun ci gaba irin yadda ya kamata. Na yi matuƙar farin ciki da gaske ziyarar da muka yi ta baya, wadda daga nan garin Nguru muka shiga cikin garuruwan su Shallajoel, irin su Gwalgyalbal, irin su Gwaljallo, irin su Gudu Maryam, wadda wannan sananniyar kasida wadda na rubuta ta daga nan garin ta fara har ta je cikin waɗannan garuruwa na ƙasashen Nijar. Yanzu wannan kasida Allah ya mata albarka, babu inda bata shiga ba a duniya, har a ƙasar Sudan ana karanta ta. To a wannan gari mu karanta ta a munasabar ta'aziyyar mahaifinsa Malam Sharif Muhammad. Saboda haka shine a matsayinsa yanzu, muna fatan Allah ya riƙa masa. Kuma wato wannan albarka da wannan alkhairi, babban sirrin nasara a cikin addinin musulunci shine biyayya. Biyayya yanda Allah ya koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka zama masu biyayya tare da shi. Suka zama idan suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana sumanta su da cewa ka annama ala ru'usihim at-tayru. Idan sahabbai suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ɗauka cewa kowanne kamar akwai wani tsuntsu a kansa wanda yana jin tsoron kada ya motsi tsuntsun nan ya tashi. Haka suke shiru saboda ladabi da neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka albarka akwai ta. Abinda malaman hadisi suka tabbatar mana makaranta cikin hadisai, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala, mutane ba sa barin ruwan alwala sai je ƙasa. In ya wanke hannu kafin ruwan yana zuwa ƙasa suna tara suna sha don a samu albarkarsa. In yana wanke fuska ruwan nan tara suke yi suna sha suna shafa jikinsu da shi. Idan yi aski sallallahu alaihi wasallam da kansa yake rabawa sahabbansa su masa, ina cewa su nemi albarkata. Saboda haka albarka akwai ta, kuma albarkar nan asalinta ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ta taho ta taho ta taho ta taho har ta zo hannun waɗanda suke su ne magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake cewa al'ulama'u warasatul anbiya'i, malamai su ne magadan annabawa. Saboda haka albarka Allah baya saka albarka sannan ya ɗauke ta. Saboda haka albarkar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu tana nan a hannun magadansa. Saboda haka ɗariƙa ta koyar da ladabi, tana koyar da biyayya, tana koyar da ladabi. Babu rashin ladabi a cikin ɗariƙa. Ladabi da biyayya da yin aiki dan Allah da ikhlasi shine ɗariƙa. Wanda ya fika wannan to shine zai fika samun daraja gurin Ubangiji a cikin ɗariƙar. Duk abin da kake da shi a ɗariƙa, komai yawan iliminka, komai yawan kuɗinka, komai yawan ɗaukarka, idan baka da ladabi to baka da komai a cikinta. Saboda haka ladabi da girmama na gaba da neman albarkar na gaba shine alkhairin ɗariƙa. Duk wanda kuka ji ya samu wani matsayi a wannan ɗariƙar, a wannan tafiyar, bai samu ba sai ta kan ladabi da girmama na gaba da shi. Girmama na gaba Da neman albarkarsu, mutunta sahabbai, girmama sahabbai, girmama waliyan Allah, martaba su da neman albarkarsu, a nan alkhairi yake. Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da wulaƙanta masu daraja, ba zai samu komai gurin Allah ba. Mumini na gari sai ya zama yana jin girman manzon Allah a zuciyarsa, yana jin soyayyar manzon Allah a zuciyarsa, yana jin girman sahabbai a zuciyarsa, yana jin darajar sahabbai da martabar sahabbai, yana kuma neman albarkarsu. Duk wanda aka ga Allah ya jarrabe shi da raina ma'abota albarka, to ba zai albarka ba. Saboda haka albarka tana tare da ma'abota albarka. Duk wanda ka gan shi ya zama mai albarka, bai zama mai albarka ba, bai zama mai komai ba sai da yayi masu albarka. Kullum na gaya muku abin da magabata suke cewa, ma aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha. Irin shi Usmani nan da ake faɗa, idan kun ji yadda suka bi na gaba da su, suke biyayya, suka nemi albarka, za ku yi mamaki. Ba haka kawai suka zama yadda suka zama ba, sai da suke biyayya, suka nemi alkhairi da albarka, sannan Allah ya ba su abin da ya ba su. To har yanzu akwai magadansu. In ka zama tare da su, Allah ya maka arziki ka zauna tare da su, to ka yi ƙoƙari ka zama mai ladabi tare da su, mai kyautata biyayya tare da su, mai kyautata aƙida tare da su, sai ka samu albarka, sai ka samu alkhairi. Duk abin da ya shafi rashin tarbiyya, ina mana nasiha mu nisance shi. Tsakanin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai girmamawa, sai neman albarka. Tsakanin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai girmamawa, sai neman albarka. Kada mu yarda bakin mu ya faɗi wani abu mummuna akan wanda ya ga manzon Allah, ma'ana sahabi kenan. Shugaba alaihi salatu wasallam yana gaya mana cewa la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, fa innahu law anfaqa ahadukum misla jabal Uhud dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Kar ku zage sahabbaina, kar ku zage su, ma'ana ku so su, ku girmama su. Kuma idan ɗayan ku zai ciyar da Uhudu kullum, dutsen Uhudu wanda aka ci ake cewa ya fi kowane dutse zurfi a ƙarƙashin ƙasa saboda zurfinsa da nisansa. In mutum zai a ce yana da wannan dutsen Uhudun nasa ne kuma ya zama na zinare, ya dinga ɓantarwa yana cewa, yana cewa, yana cewa saboda Allah. In sahabin manzon Allah ya zo ya ba da mudu ɗaya tal na wake ko na shinkafa ko na masara, ya fi Uhudun ka na zinare. Wannan hadisi hadisi ne ɗan gata. Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, Abu Dawudu ya rawaite shi, Nasa'i ya rawaite shi, Tirmidhi ya rawaite shi, Ibn Majah ya rawaite shi, wanda ake cewa sittu sai hayin ɗin nan duk sun kawo wannan hadisi. Saboda haka girman sahabbai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kada mu mance da cewa su sahabbai wani abu ne na asalin manzon Allah, kamar misalin wani ɓangare ne nasa. In ka taba su, ka taba annabi. Duk wanda ya taba su, kamar da manzon Allah yake faɗa, wanda ya cuci sahabbansa shi ya cuta. Saboda haka mu nemi albarkacin su, mu zauna da kowa lafiya, mu zama masu kyakkyawar zuciya, masu salama, masu irshadi. Idan bakinka zai buɗe baki ya magana, to ka faɗi alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance na imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru in ba alkhairin zai faɗa ba. Kuma dukkanin aloli wanda suke taimaka mana wajen biyayya ga Allah, mu ci gaba da amfani da su irin yadda ya kamata. Alolin nan irin su bandiri ne, irin su amfasu ne, irin su damdama ne, dukkaninsu ayyuka ne sahihai tabbatattu, masu tabbatacciyar hujja a cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ci gaba da amfani da su irin yadda ya kamata, cikin ladabin da aka faɗa nasu. Allah ya mana muwafaka. Ina fatan wannan ziyara ta mu Allah ya mata albarka. Ina godiya ga dukkanin jama'ar garin Guru, tun daga mai martaba sarkin Guru da kuma hakimin wannan gari da kuma dukkanin jama'ar da suke mana wannan kyakkyawan tare wanda yake nuna ƙauna da girmamawa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To daga bisani bayan kammalawar Maulana Halifa ke da wuya aka naɗa muƙaddamai har guda takwas wanda mai girma wazirin Ƙadiriya ya naɗa musu rawuna.
Sharif Bala, wanda duk wani makarancin Ƙur'ani yana jin labarin Sharif Bala, da kuma wazirin ɗariƙar Ƙadiriya shi ma zan ba wa waziri Ya tofa albarkacin bakinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wato shugaban mu ya yi tashi. Yanzu dai za mu faɗi wanda za a muƙaddamai da za a naɗa su.
To yanzu za Da za a naɗa na wannan garin kimanin guda
Kuma amma sai su mana afuwa, rawunan suna bayan motar halifa kuma bata ƙaraso.
takwas kenan waɗanda suka taimaka kusan
Amma za mu kiransu yanzu kowa aka kiransa zo nan ɗaga jama'a ta gan shi, ta tabbatar da shi halifa ya In ya so kuma abin da hali ya yi a baya na rawani so za a yi.
Malam Balarabe, ko za ka iya masalawa mai sauraro irin yadda wannan taro ya kasance a wannan rana, amma da yaren Larabci, domin na san ku ne kan gaba a ɓangaren yaren. Bismillah. A mulmule shi gaba ɗaya.
A kirawo su ma.
Akwai na'ibin halifa.
Bayan ka, bayan ka, bayan ka, mai.
Ruwan fara nan aka daga aka daɗe a
Ɗan uwa ya yi bayani game da
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. الله أكبر.
لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله أكبر.
Sosai har sun rasa ma yadda za su yi. Dubban
Sai Malam Garba.
Malam Garba.
إلا الله.
Wurin gyara ta damar da zuwansa.
Ta ko'ina matan aure da manya da yara da ƙanana sun fito suna ta ko'ina a
Ta haɗe.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Allahu Akbar.
Malam Umaru.
Ga ainihin Malam Balarabe wanda zai masala abin saboda masu jin yaren Larabci musamman kudu maso Najeriya ko?
To ko ga
Na'am.
Ko amma Idrisa ko ya sauri Allah lokaci na yi. Kana da rawani?
Malam Salu ma zo kusa. Malam Salu ma zo kusa.
Malam Salu ma zo kusa. Malam Sale zo kusa.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
في هذه المكان المبارك والاحتفال المبارك، والناس فارح والناس فارح والناس مضحكون في هذه الصالة.
لا إله إلا الله،
أن يقبل هذه الزيارة والاحتفال هذا بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
الحمد لله، وما نسمع شيئا إلا التكبير والتحميد. ما شاء الله. لا إلا الله، لا إله إلا ذكري ذكري، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
An gama da kai. Malam Umaru.
Malam Umar Gwangwara da muka je Sokoto da shi ya shigo ciki.
Malam Umaru Gwangwara. Gungura. Gwangwa.
إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله أكبر،
الله أكبر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا
إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Malam Kabiru Sallajir.
Malam Kabiru Sallajir to kero da na hatu a ɗo yeeso Modibbo.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Ku ba shi hanya, ku ba shi hanya. La ilaha illallah. Jeka, jeka. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Zikiri jama'a. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
Sai wanda za a yi wa godiya.
La ilaha illallah,
Akwai wanda za a yi wa godiya.
Ya isa jama'a, shiru.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه، وتقدست أسماؤه، ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا.